Kawai haka ba ne. Saboda haka kai ma ba laifi in ka zo matanka, kana da mata kawai haka ka saki jiki ka ce wallahi ciwo jiki, sai ka fara makirkatan barazana. Da za ka gane matan, in matan kirki ne za ka ga ta damu. Wayyo mai gida, ko za mu je asibiti ne mai gida, menene, ta ɗauko ruwa ta ɗan shafa, ta ɗauko tawul ta ɗan shafa. Amma idan ka samu matan da ba tausayi ba imani, na san babu a Najeriya, in ta yi zata ce a to ko mu kira likita ne ya maka allura. Kaga wannan mata ba haka ake yi ba. Wato lokacin da ya lungube nan, ki zo ki riƙe shi, ki tashi tashi mai gida, zo in baka kunu, ɗauka a ɗan sa mishi. Haka ake yi mata, ba wai za ku zauna ku kuna zaune a gefe ba. Ba ku ganin mata, idan mata bata da lafiya, in ka zo ka taba kanta kace da Allah me haba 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 baby, me yake damun ki ne? In ka da mata haka zaka tayi haka da bakin yaya jiki za ka je da sauƙi da limshe ido. Ya ka ce wayo ina ma zazzaɓin nan da mun raba tare da ni da ke, sai ta ji daɗi. Wato ka raba zazzaɓin a ɗan baka. Idan baki da kirki, in kina da zazzaɓi sai dai ya ce to Allah ya ƙara miki lafiya. Idan an wuce, in an wuce a ji a gaida su wala kiri. So wanka miki mari. Allah ya sauka. Saboda haka wato mata ana so ku rarrashi miji, miji shi ma ya rarrashe ku. Abin da ake so kenan. Wannan shine original soyayya. Amma ba wai kawai tun ba yi aure ba, me ka ci? Zan ce na ci gwaza. Haka ake yi, ana lallashin mai gida, ana nuna soyayya.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum.
Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Mata sutura ne gare ku, maza kuma matan ku sutura ne gare ku. Yadda take rufa muku asiri kuma ku rufa musu asiri. Allah ya rufa mana asiri gaba ɗaya. Saboda haka
innahu kana haliman ghafura.
Innahu lalle shi Ubangiji kana ya kasance haliman mai haƙuri ne, gafuran kuma mai gafara ne. Wato ana son wato tasbihin nan da shi ake cika ibadodi. Ko ki fara istighfari, astaghfirullah, Allah mi tubi, sudanam asiri, astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka. Fasaran shi astaghfirullahi, astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka, astaghfirullah sudanam asiri, Allah ya fam mi tubi mi metata. Shine astaghfirullahi, ma'ana astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka. Allah na tuba, ka lulluɓe aikin nan kada kowa ya gani. Allah na tuba, ka lulluɓe aikin nan kada kowa ya gani. A Ramadana Allah sai ya ɗiba daldazon mutane cikin Ramadana. A daldazon mutane Allah sai ya ɗiba kamar mutum kamar ba adadi, sai Allah ce mutane kaza na gafarta musu. Ke yanzu ba ke son ki samu gafara a Ramadana? Allah sai ce na gafarta. In an gafarta, in ba ka sake yin zunubi ba, zunubi din sai in an gafarta maka fa ka zama kamar inda aka haife ka a cikin jatumaka ne. Kuma an yi delete all, duk zunubanka an yi deleting nasu, an yafe maka. Don haka Ramadana waje ne na fage, wato na ibada. Allah ka gafarta mana.